Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya isa Faransa, inda shi da takwararsa na Faransa Emmanuel Macron za su sanya hannu kan wata yarjejeniyar tsaro. Tun da farko ya sanya hannu akan irin wannan yarjejeniyar tare da shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz. Hakan dai ya biyo bayan alkawarin da ƙasashen ƙungiyar G7 da ke da ƙarfin tattalin arziki a duniya suka yi a shekarar da ta gabata akan tsara wasu shirye-shirye don ƙarfafa tsaro a Ukraine. Birtaniya ce ƙasar farko da ta sanya hannu akan irin wannan yarjejeniya. Shugaba Macky Sall na Senegal ya ce zai tuntuɓa domin sauya ranar da za a gudanar da babban zaɓen ƙasar, bayan da kotun tsarin mulki ta yanke hukuncin cewa matakin da ya ɗauka na ɗage zaɓen ya saɓa wa ƙa'ida. Mr. Sall ya yi ƙoƙari ya mayar da zaɓen zuwa watan Disamba mai zuwa, to amma ya yi alƙawarin zai cikakken biyayya ga hukuncin kotun. A ɓangare guda kuma, al'ummar ƙasar ta Senegal sun sake bin tituna inda suke zanga-zangar ƙin amincewa da matakin zababben, wato da matakin ɗage zaɓen tun da farko.
Ever since he announced he wanted to delay the elections 2 weeks ago, President Macky Sall.
Wakilar BBC ta ce tun bayan da ya sanar da cewa zai ɗage zaɓen makonni 2 da suka wuce, shugaba Macky Sall ke shan suka saboda matakin. To, ƙarshen labarin.
A ɗayan ɓangaren kuma, tashin nata ke ƙara durƙusar da darajar kuɗin Najeriya, wato Naira. A dalilin hakan kuma farashin kayayyakin abinci da sauran na masarufi ke tashi, inda kuma tattalin arzikin Najeriya ke ƙara taɓarɓarewa. Rayuwa kuma na ƙara tsanani ga al'ummar ƙasar mafi ƙarfin tattalin arziki da kuma yawan jama'a a Afirka. To, domin tattauna kan wannan batun mun gayyato baƙi masu ruwa da tsaki, waɗanda a nan ɗakin mu na watsa labarai muna tare da Dr. Nasir Sa'id Musa, malami a Jami'ar Lead Premier ke nan Abuja, wanda kuma masani ne akan harkoki da tsare-tsare da kuma manufofin kuɗi. Sai kuma Alhaji Mustapha, wani mai sana'ar canji a Abuja, da kuma Aminu Gwadabe, shugaban masu kamfanonin canji na Najeriya. To, sai dai kuma duk wani ƙoƙari da muka yi na samun wakilcin Babban Bankin Najeriya a wannan shiri, lamarin ya gagara, inda muka miƙa gayyata ga shugaban sashen hulɗa da 'yan jarida, Mr. Olalekan Ajayi, shi kuma ya karkata mu ga mai magana da yawun bankin, wato haka ma Sidi Ali, wadda ita ce za ta mika buƙatar samun wanda zai wakilci bankin a shirin namu, to amma kuma hakan bai samu ba. Sannan kuma ta wayar tarho muna tare da, muna fatan samun Sanata Lawal Adamu, mataimakin shugaban kwamitin kula da harkokin kuɗi da kasuwar musayar kuɗi a Majalisar Dattawan Najeriya, da kuma Honorable Kabiru Alhassan Rurum, ɗan Majalisar Wakilan Najeriya. Kana da Farfesa Muttaka Muhammad Usman, masanin tattalin arziki daga Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria a jihar Kaduna. Akwai kuma ku masu sauraro da sauran jama'a da za mu tuntuɓa ta wayar tarho domin tofa albarkacin bakin ku akan wannan batu na tashin farashin dala da kuma durƙushewar da naira ke yi da kuma yadda tsadar rayuwa ke ƙara ta'azzara a Najeriya. Farfesa, idan zan fara da kai da kake nan ɗakin mu, ina muku baki barka da zuwa filin Ra'ayi Riga. Shin wannan lamarin da ake ciki, ta yaya ne wannan batun na tashin dalar ya faru cikin lokaci kankani da aka daɗe ba a gani ba, kuma ita naira ta faɗi ƙasa warwas?
Alhamdulillah, sunana Muhammad Adam Al-Mustapha Naira, wanda nake kasuwa a nan cikin kasuwar Zonfo.
To, ina ganin da farfesa na so in fara, tun daga shi nan shine a hannuna na dama. Ina ga sai ido na ya kai kanka. Idan zan fara da kai, zan dawo gare ka, amma idan zan fara da kai, farfesa, ka ji tambayar da na mishi, ta yaya ne aka samu irin wannan tashin da dala ta yi da kuma faduwar naira a lokaci guda?
Eto, wannan abu ne wanda duk wanda yake masanin tattalin arziki ne na Najeriya mun san cewa haka zai faru. Kuma ma lalacewar naira da tashin dala yanzu aka fara gani. Muna hasashen cewa zai iya kai naira 2,000 ko sama da haka.
Amma idan ka ambaci cewa zai iya kaiwa naira 2,000 ko sama da haka, ai za a faɗa da jama'a hankali, ganin cewar ma takamaimai ma ba a san musabbabin da ya sa har dalar ta irin wannan tashi ba.
A'a, an sani.
Misali kamar me kenan?
Gaskiya rashin shugabanci ne da kuma sakaci na gwamnati. Duk matakan da ya kamata da shawarwari da ya kamata a ba wa gwamnati don ta taimaki tattalin arzikin ƙasan ba ta ɗauka. Wannan ko somin taɓi ne ma damar idan gwamnati ba a bambance tsakanin siyasa da tattalin arziki ba. Akwai abu ɗaya zuwa biyu da ke faruwa wanda ni ne tsarto kuma ne nazari a kai sosai.
Idan kika duba tarihin babban bankin Najeriya, yana da tarihi daga kala uku. Daga lokacin da aka samu kafin lokacin 'yancin kai, da lokacin da aka kafa shi bayan samun 'yancin kai, da kuma lokacin da Najeriya ta samu kanta a 1985 na harkan SAF, wanda gwamnatin Janar Badamasi Babangida ta gabata ta bijiro ma 'yan ƙasa. So wa'annan abubuwan su ne suke da tasiri akan duk wasu al'amura da ya shafi bankin ƙasa.
Kuma har yanzu su ne akan wannan tsarin?
Kuma har yanzu su ne. Sannan na biyu, idan kika kalla, babban kuskuren da gwamnati take yi shine da take ɗauko ma'aikatan bankin kasuwanci take ba su shugabancin wannan banki. Su ma'aikatan banki na kasuwanci abu ɗaya suka sani, shine su samu riba. So duk wanda ya girma a wannan wajen, orientation, ma'ana tunaninsa, in ma yana da ilimin tattalin arziki da sanin da kawo dokoki, ko in ce policy, ban sanya zan faɗe shi da Hausa ba. Da kawo manufofi wanda zai daga darajar naira ya kuma rage tsadar rayuwa da albala'u a ƙasa.
Manufofi kenan.
So shi ba wannan ba ne a ƙwaƙwalwarsa, ya riga ya cire kansa, ya cire daga wannan tunanin.
Amma Matakin da gwamnati ta ɗauka na ita naira ta sama kanta 'yanci, ya kasance ita za ta nema ma kanta wannan 'yancin, shin baka ganin cewar wannan matakin shi ma wani yunkuri ne na ganin cewa an farfaɗo da darajar naira?
Ai nairar Najeriya bayan da za ta iya samun makanta yanci.
Saboda me?
Fine, na ɗaya, za ki ga cewa abinda matakan da ake ɗauka na samun darajar kuɗi shine muke kiransu EA square, ma'ana wani kalma ce, interest rate, inflation da exchange rate. Waɗannan abubuwan
Wato ana magana cewa akwai batun riba, akwai batun tashin farashin kayayyaki, sannan kuma akwai batun tattalin arzikin shi.
So waɗannan abubuwan guda uku suke saman ma naira ƙarfi da daraja, kuɗi na kowace ƙasa. So a lokacin da ya zamana cewa mutanen da suke gudanar da wannan abubuwan, tsarin da ya kamata su sa ƙasan a kai don a cimma wannan matsayar ba shi bane a gabansu. Abin da ke gabansu shine su azurta kansu ko ta halin ƙaƙa.
Amma wannan kamar misali, Farfesa, zargi ne kake yi.
Wannan ba harka bane.
Wanda yake a cikin wannan dandalin namu ba mu da wani wakilin gwamnati ko kuma daga ɓangaren babban bankin Najeriya. To amma ba zai yiwu a ce gwamnati ta yi abin da za ta cutar da ƙasa ba.
Eh, a gaskiya akwai to ganganci da gangan ne kenan.
Zan sake dawowa gare ka, bari na koma ga Alhaji Mustapha. Ku ne 'yan canji.
Na'am.
Kuma kusan yatsa ya fi nunuwa a kan ku. Kuna son dalar nan ta yi tsada.
To, kamar yadda Professor yake bayani ta ɓangaren masu, ko da in ce miki theory da kuma hange irin nasu na profesoci, mu a matsayinmu na 'yan kasuwa daban yake. Kuma nuna yatsa gare mu yawanci, na sha faɗa lokuta da dama, akan nuna yatsa ne saboda mu 'yan canji ba ma da baki. Saboda 'yan canji ba ma da baki yawanci 'yan
Tsada kun fi jin daɗin haka. Waɗansu sa'in ma ana cewa kuna ɓoye ta.
In magana jin daɗi ne, gwamnati da kanta za ta iya mana shaida lokacin da muka ji dala ta tafi dala naira 1,500. Duk ƙasar nan mu ne muka fara cewa kasuwar canjin ma mun rufe, ko muka rufe ya kuma yi tasiri, kuma har gwamnati ta ji daɗi. Daga ran da muka rufe na kwana ɗaya zuwa biyu, kamar takwarorinmu da suke Legas da Kano, su da suka rufe na daga 12 zuwa ƙarfe 6 Mu kuma nan Abuja muka ce mun rufe ma gaba ɗaya, sai da dala ta faɗi da naira 30 da wani abu a yini ɗaya kawai.
na yamma.
So ka gani, nuna yatsa gare mu kawai kamar yadda nake faɗa ne, an raina shi ɗan canji saboda shi physical cash yake ga ne, harkar kuɗi da kuɗi, saboda haka shi ne ake gani a zahiri. Amma mu kuma a matsayinmu na 'yan canji muna zargin masu harkar Cryptocurrency. Saboda yanzu kasuwancin Yes, saboda yanzu kasuwancin ma gaba ɗaya ya koma kan cryptocurrency.
Wato kuɗin intanet ke.
Determination ko kuma farashin ma ana hasashensa ne da kan harkar more especially kamar mai Binance.
Yanzu ka ji abin da shi Professor yake cewa ƙarshen ta dalar ma za ta iya kaiwa ₦2,000 akan kowace dala Amurka ɗaya.
To alhamdulillah, mu dai ba fata muke ba. Ba ma fata, don idan dala ta kai ₦2,000, kamar dukkan mu masu, idan kana da jarin ₦10,000, idan kana da jari na dala 10,000, idan dala ta koma ₦2,000, dalar ka ta koma, in jarin ka ya koma na dala 2,000 kenan.
Kamar yaya?
Idan tana 10,000, a ce misali yanzu dala tana 1,500. Kin ga dala za ta tashi ma za ka tashi da naira miliyan 15.
Idan kuma ta koma 2,000?
Idan ta koma 2,000, idan kika buga naira 2,000 sau dala 10,000, za ga dalar ki ta koma naira miliyan 20. Kaga naira miliyan 20 kuma kai naira miliyan 15 ne da kai, sai dai ka sayi dala 6,000 ko dala 7,000. Kin ga ba dalar ka ba yawa ta yi ba. In kana tunanin ka samu riba ne, to dalar ka ba yawa ta yi ba, sauka ta yi. Babu wani mai jari da zai yi murnar tashin dala domin matsala ne a gare shi.
To Zan sake dawowa gare ka. An shaida mana cewa muna tare da Honorable Kabiru Alhassan Rurum, dan majalisar wakilan Najeriya. Honorable, barka da zuwa filin Ra'ayi Riga.
To, assalamu alaikum.
Wa alaikas salam. Wa alaikas salam. Ka ji batun da muke tattaunawa a kai. Shin a matsayinku na jagororin al'umma, wani irin yanayi aka shiga na wannan tashin kuɗin da kuma karyewar darajar naira?
To, gaskiya al'umma, musamman wanda muke wakilta, al'ummar Najeriya, suna cikin hali mara kyau, kuma dukkanin ɗan ƙasa, babba da yaro, ba wani wanda zai ce wannan al'amari ne masa daɗi, musamman ma a matsayin mu na wakilai, matsalolin da al'umma suke ciki kuma kusan kowa sani, saboda kullum kana tare da jama'ar ka a matakai daban-daban, kuma rayuwa ta yi tsanani, abinci babu, ya yi tsada, babu kuɗin saya, kuma duk abin da ake so su ₦10 a da yanzu ya koma ₦100. Wannan gaskiya al'amari ne abin damuwa, kuma wannan ne ya sa kusan kullum a daular majalisar tarayya sai mun gabatar da koke a madadin al'umma. Mun gayyaci babban bankin ƙasa, mun gayyaci ministan kuɗi, mun gayyaci duk wani mai hada-hada akan abin da ya shafi bankunan ƙasar nan da kuma harkokin tattalin arziki na ƙasa domin
Muka same su musuma da tarayyar Najeriya, inda ƙungiyar kwadago ta ƙasar, wato NLC, ta sanar da gudanar da zanga-zanga na kwanaki 2 a faɗin ƙasar, wanda za a gudanarwa ranaku 27 da 28 ga wannan watan da muke cikin sa. Joe Ajaero ne shugaban ƙungiyar ta NLC ya bayyana haka a gidan ma'aikata da ke Abuja yayin wani taron gaugawa wanda aka gudanar a jiya Juma'a. Ajaero ya bayyana cewa an yanke shawarar ne, ko kuma sun yanke shawarar gudanar da wannan zanga-zanga ne bayan wa'adin kwanaki 14 sun cika da suka baiwa gwamnati na ganin ta kawo sauƙi da kuma taimakawa wajen kawo ƙarshen wahalhalu da 'yan Najeriya ke fuskanta yanzu haka. A Najeriya dai mutane bakwai ne suka mutu yayin da wasu kimanin 20 'yan ta'adda suka yi garkuwa da su a wani hari da suka kai da yammacin ranar Alhamis a Nasarawa Gudar da ke karamar hukumar Birnin Magaji a jihar Zamfara. Wasu daga cikin shaidu sun tabbatar da cewa 'yan ta'addan sun zo ne a cikin motoci kirar Toyota Hilux, sabanin babura da aka saba gani. Kusan gawakin mutane bakwai ne aka gano, yayin da dama daga suka samu raunika, da kuma tabbatar da cewa waɗanda aka sace mata ne. Yanzu haka dai al'ummar gabaki ɗaya na cikin rudani. A jamhuriyar Nijar, kamar yadda labaran namu ke ci gaba da tabbatarwa, kamfanin haƙo ma'adinai na Orano mallakin Faransa ya soma dawowa aiki sannan a hankali. Orano zai ci gaba da ayyukansa a Nijar a wannan Juma'a ne ta bakin Nicolas Mayes, babban manajan kamfanin na Orano, wanda ya jaddada cewa sannan a hankali sun soma dawowa aiki, kuma yanzu haka dai an dawo da wasu ma'aikatan daga ɓangaren Somaliyar. Ƙasar ta Nijar na ɗaya daga cikin ƙasashe da ke da arzikin ma'adinai na uranium a duniya, a cewar Nicolas Mayes, wadda kuma ta share tsawon shekaru kamfanonin ƙasashen waje na gudanar da ayyukansu a tsanake a wannan fannin. Sai dai juyin mulkin sojoji a shekarar ta gabata ya kawo ƙarshen wasu daga cikin yarjejeniyoyi da aka cimma a ƙasar.
Wani ɗan majalisar dokokin ƙasar Ghana ya buƙaci majalisar dokokin ƙasar da ta tsawarta matakan hukuntawa ko kuma hukuncin ɗauri da ake yi masu ra'ayin auren jinsi a wannan ƙasa da wasu hukunce-hukuncen daban. Game da shugabannin gargajiya da na addinai da suka hada da Kiristoci, Musulmai na ƙasar ta Ghana ne suka shigar da wannan buƙata, wadda akasarin 'yan majalisu suka amince da ita. Hukuncin na buƙatar ɗaurin shekaru 10 a gidan yari ga duk wanda aka kama da hannu ga wannan ƙazama aiki. Ran da yana zuwa muku ne kai tsaye daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa. Manyan jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya a ranar Alhamis sun bayyana taɓarɓarewar yanayin tsaro a yammacin Afirka, inda ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a ƙarshen inuwar ISIS ke cin karnansu ba babbaka. Duk da ci gaban da ake samu wajen yakar ƙungiyar, tana ci gaba da yin babbar barazana ga zaman lafiya da tsaro na ƙasa da ƙasa, musamman a yankunan yankin Afirka ta Yamma da yankin Sahel da aka fi fuskantar wannan matsala. Kamar yadda Vladimir Voronkov, babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da yaƙi da ta'addanci, ya tabbatar yayin zanta da manema labarai. Jami'in yana bayyana cewa idan har wannan salon cin gashin kansa ya ci gaba da wanzuwa, rahoton ko kuma bincike ya yi gargaɗi kan haɗarin da ke iya kunno kai daga ƙasar Mali zuwa kan iyakokin Najeriya, kamar yadda ya tabbatar. Sai dai sauyi a tsakiyar wannan lokaci da ake fuskanta a wasu daga cikin ƙungiyoyin 'yan ta'adda zai yi tasiri matuƙa domin kawo ƙarshen wannan al'amari. Shugaban ƙasar Senegal Macky Sall a jiya Juma'a ya ce zai mutunta hukuncin da kotu ta yanke, musamman ma hukuncin majalisar tsarin mulkin ƙasar da ya soke ɗage zaɓen shugaban ƙasar zuwa watan Disamba, kamar yadda Macky Sall ya buƙata. Sall ya kuma bayyana cewa ya imantu wajen aiwatar da shawarwari da suka wajaba na gudanar da zaɓen shugaban ƙasar cikin gauga ba tare da ɓata lokaci ba. Hukumar kula da noman koko a ƙasar Cote d'Ivoire, wato CCC, ta taimaka wa 'yan sandan ƙasar wajen cafke manyan motoci uku da ke ɗauke da buhuhuwan koko 1,500 a kan iyakar ƙasar da Gini, kamar yadda manajan daraktan hukumar ya tabbatar a jiya. A halin yanzu kilogram na koko ya kai tsakanin sefa 1,600 a ƙasashen Gini da Liberia sakamakon tashin farashin kayayyaki a duniya. Sai dai manoman ba sa morewa wannan kasuwa a ƙasar ta Cote d'Ivoire, dalilan da yasa suke fita da wannan koko zuwa ƙasashen ƙetare.
RFI.
Wata 'yar jaridar Faransa mai suna Vanessa Duyak, wacce ta kasance 'yar jarida mafi daɗewa a ƙasar Indiya, ta sanar da ficewa daga ƙasar daga jiya Juma'a bayan da gwamnatin Indiya ta ba da sanarwar soke takardar zama ko katin makonni 2 na wannan Bafaranshiya bisa zarginta da bayar da rahotanni mara inganci ga ƙasar ta Indiya. Vanessa Duyak cikin ƙwalla tana rubuta cewa a yau zan bar ƙasar Indiya, ƙasar da
Sall ya buƙaci 'yan majalisa su ƙara masa wa'adin watanni 10 don a cewarsa yanayin tsaro da rikicin siyasa da ƙasar ke ciki ba zai ba da damar gudanar da zaɓe ba. To sai dai a umarnin da kotun kolin ƙasar ta bayar, ta ce babu wata ƙwaƙƙwarar hujja da gwamnatin ta yi dogaro da ita wajen ɗage zaɓen, don haka ta ba da umarnin shirya zaɓe a ranar da ya kamata. Wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasar Yaro Diya ya fitar ta ce gwamnati ta fara shirye-shirye da tuntuɓar masu ruwa da tsaki don ganin an shirya zaɓe yadda ya kamata. Hukumar bada taimakon gaggawa ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta zargi Isra'ila da yunkurin kawo ta, kamar yadda shugaban hukumar Philippe Lazzarini ya shaida wato yayin tattaunawarsa da manema labarai a yau Asabar. Lazzarini ya ba da misali kan yadda Isra'ila ke ta kiraye-kirayen ya sauka daga mukaminsa a matsayin wata hanya ta kawo ƙarshen hukumar. Shugaban yayin tattaunawarsa da gidan jaridar ta Media da ke ƙasar Switzerland ya ce binciken sirri ya nuna masa yadda ƙasar ke kai gauro tana kai mari kawai don ganin ta kassara ayyukan hukumar ta yadda zai bata damar kisan fararen hula a Gaza ba tare da wata ƙungiya na kai musu ɗauki ba. A cewarsa wannan wata daɗaɗɗiyar ajandar siyasa ce wadda aka fake da rikicin Gaza wajen cin mata. Sai da ya ce matuƙar yana jagorantar hukumar, 'yan gudun hijirar Palestino ba za su wato za su ci gaba da samun tallafin da ya kamata komin rantsi. To ƙarfe wato 5 kenan da mintuna 5, za mu je ga shirinmu na gaba.
Tarihin Afirka.
Jama'a barkanmu da yau da kuma sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na tarihin Afirka, inda muke baku labarai dangane da wasu fitattun mutane a nahiyar.
Ba wanda ke da 'yancin shafe tarihin wata al'umma, domin kuwa al'ummar da ba ta da tarihi tamkar al'umma ce da ba ta da ruhi.
Good evening, ladies and gentlemen.
Maza da mata, barkanmu da sake saduwa.